Da yanzu wani da muka kama kwanaki, idan ya ɗauki mace ya tafi da ita, ya je da ita hotel, zai bata wani abu ta sha, sai hankalinta ya baje a jikinta. Shi kuma tsafi yake yi, sai ya ɗauki wani abu, sai ya yanki wani abu daga cikin gabanta. Ba ta iya farkawa, ba ta iya wannan, ba ma ta ƙara wannan ɗan kanta. Ita bata mutu ba, amma ga ta kasance cikin azaba. Kaga su kaman matan, kamar yadda na gaya maka, farko zai yi ƙoƙari ya ga ya yaudari wata daga cikin su, ya kai ta ɗaki. Bayan ya yi amfani da ita, sannan sai ya samu in ta shiga wanka ko wani sai abu, sai ya gudu da sakata ko wayoyinta da sauransu. In tana da wani abu a ciki, ko ATM ko wani abun ga, sai ya gudu da shi. So bayan ya gudu, a kafin a ce an yi tracking ko an yi welcome back na layin, tsawon awa 24 ko 40, tunda sai ya tabbatar da cewa kin yarda da shi na harkar da har zaki iya gaya mishi password ɗinki. Da kin gaya mishi password ɗinki, dama yana na yare. So duk lokacin da kafin ɗan tsawoyin nan, ɗan kwana biyun nan, zai duba, zai tabbatar da cewa wace ƙawa ce wadda take inda most of them gaskiya mu a ɓangaren mu kusan muna iya cewa matan su ba duk lalatattu ne, inda baya da za a yarinya shi sai ya bi, sai ya tabbatar da cewa to wace ƙawarki ce wadda take kina kusa da ita, kuma ita ma ba ta jin magana irin ki. Saboda haka sai ya ƙoƙari sai mata chatting daidai da irin kalaman da kuke yi. So in ya chatting daidai da kalaman da ake irin a an samu wani garafa, gashi kaza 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 kaza, akwai dala a hannun shi da sauransu. So in ya faɗo irin wannan labaran na cewa an samu dala, an samu wasu abubuwa a hannun akwai wani, ita kuma sai ya dare ta ce mata, "Ki zo, mun na gama haɗa ku, ki zo rana kaza ko kuma ki zo gari kaza mu haɗu."
To al'umma, yanzu wannan wanda ya fara magana sunan shi DSP Mansur Hassan, shine kakakin na 'yan sanda ta jihar Kaduna. To abin da ya faru, yana magana akan wani matashi ne wanda ya kware wurin yaudarar 'yan mata. Abin da yake yi shine idan ya ɗauki mace ya tafi da ita hotel, bayan ya yi amfani da ita, zai yi ƙoƙari in ta shiga bayi ko sun je gurin cin abinci, akwai restaurant ɗin gurin, sai ya ƙoƙari ya zo ya lalabe jakarki da kuɗaɗen ki da komai. Yanzu abin da ake lissafi, ya ɗauki waya iPhone tafi guda 20, ya sace zinari da sarƙa da 'yan kunne da zobe sun kai na miliyan 30. Wannan dai matashi sunan shi Usman Tijjani Gwale, amma an fi sanin shi da Usama. Kuma abin da zai fi baku mamaki, waɗannan 'yan matan gabaki ɗaya abin da ake tsammani ɗalibai ne. Kuma waɗanda ake tsammani ma yaudara sun kai guda 200, waɗanda ma kuma ya amfani da su ya ce bai ma san iyakacin su ba. To daga baya DSP Mansur Hassan da korafi ya yawa aka kawo musu, aka je jin yadda abin yake, aka yi nasara an cafke shi, ya muna cikakken bayani yadda abin ya faru.
Eh, tabbas a wannan bawan Allah mai suna Usman Tijjani dan Gwale Local Government Area ne na wannan a Kano, jihar Kano, wanda shi wannan Usman Tijjani, wanda jama'a wasu suka fi sanin shi da Usama, ya daɗe yana aikata wannan mummunan laifi, musamman in muka duba cewa tun lokacin ma muna nuna fuskokin masu laifi da sauransu. Usama an taɓa kama shi a jihar Katsina, Usama an taɓa kama shi a Kano, Usama an taɓa kama shi a Abuja. Mutum ne wanda ya shahara wajen yaudarar mata, inda yake ansar wayoyinsu. In ya anshi waya, bayan ya anshi wayarsu, sannan ya zo ya chatting ya canza, ya yi in ya kwaci waya wata sai ya canza, sai ya amfani kamar cewa shine mai ainihin wayar, shi mace ce mai ainihin waya, har ya dumping babbar kawarta wadda take tare da ita, wanda ita ma in ya luring nata har ta zo, yakan yi amfani da su. Bayan ya yi amfani da su, sannan kuma ya kwashi kayayyakin su irin su zinari da su abin gazo buka irin na zinari da sarƙoƙin su da wayoyin su, manya manyan wayoyi. Dan dama baya neman mata sai ya tabbatar da cewa mace tana da wani abun hannu wanda yake ya san cewa zai amfana da shi. Eh, bisa ga bayanin da muka samu musamman daga bakin shi da sauransu, a tun daga lokacin da ya fara yin wannan abubuwa, ya yi amfani da mata wanda ya yi lalata da su sama da mace 200, wanda kusan kashi 50 ɗinsu ɗalibai ne. Kuma most in zai yi wannan lalatai sai ya cuce su. Na farko, in ya samu ya yi wannan ɗinki, zai ƙoƙari ya tabbatar da cewa ya yi kalamai waɗanda za ki tabbatar da cewa tamkar ƙawarki ne, wanda har zai tabbatar da cewa kin zo. In ta zo, bayan yi amfani da ita, maybe ta shiga tana wanka ko wani abin ga, sai ya ƙoƙari ya kwashe yan wayoyin da take da su da sauransu. Dan dama kusan su kansu daga bakin yan matan, tunda zaka muna da mata sama da 50 da suka zo suka yi korafi bayan jin cewa mun kama shi, a su kansu sukan gaya mana cewa irin kusan yaudara ce na cewa za a baki kuɗi, za a yi wane ne su. Wato harkar abin ma har ta kai ga tunanin mutum sai ka ga ina ya je. To wannan ya samu nasara akan mata sosai, inda ya cutar da su wajen sata, musamman sata, tunda mu satan ma muke bincike da sauransu. A sannan ya amfani da su kuma ya gudu da wayannan kayayyaki. So a yanzu dai a kusan tun daga lokacin da muka kama shi, mun kwato wasu zinare da yawa wanda ya kusan sata, wanda sun kai kimanin kuɗin su ya tayar kusan kimanin miliyan 30. Haka zalika mun samu wayoyi, wanda wayoyin na an same su iPhone, iPhone, iPhone kusan guda 20, wanda yanzu haka duk mun same su, ko muna ta ci gaba da bincike domin mu tabbatar da cewa mun samu kama shi, ai mun samu kama sauran mutanen da yake amfani da su, musamman wanda yake sai damuwa da kuma wanda yake kai musu da kuma wanda yake mu'amala da su wajen aiwatar da wannan laifi. Kaga su kaman matan, kamar yadda na gaya maka, farko zai yi ƙoƙari ya ga ya yaudari wata daga cikin su, ya kai ta daki. Bayan ya yi amfani da ita, sannan sai ya samu in ta shiga wanka ko wani sai abu, sai ya gudu da jakata ko wayoyinta da sauransu. In tana da wani abu a ciki, ko ATM ko wani abun ga, sai ya gudu da shi. So bayan ya gudu, a kafin a ce an yi tracking ko an yi welcome back na layin, tsawon awa 24 ko 40, tunda sai ya tabbatar da cewa kin.
Kin yarda da shi na harkar da har zaki iya gaya mishi password ɗinki. Da kin gaya mishi password ɗinki, dama yana na yari. So duk lokacin da kafin ɗan tsawonin nan, ɗan kwana biyun nan, zai duba, zai tabbatar da cewa wata ƙawa ce wadda take inda most of them gaskiya mu a ɓangaren mu kusan muna iya cewa matan su wajin latatattu ne, inda bayan da za a yarinya shi sai ya bi, sai ya tabbatar da cewa to wace ƙawarki ce wadda take kina kusa da ita, kuma ita ma ba ta jin magana irin ki. Saboda haka sai ya ƙoƙari sai mata chatting daidai da irin kalaman da kuke yi. So in ya chatting daidai da kalaman da ake irin a an samu wani garafa, gashi kaza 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 kaza, akwai dala a hannun shi da sauransu. So in ya faɗo irin wannan labaran na cewa an samu dala, an samu wasu abubuwa a hannun akwai wani, ita kuma sai ya dare ta ce mata, "Ki zo, mun na gama haɗa ku, ki zo rana kaza ko kuma ki zo gari kaza mu haɗu." So sai su baro inda suke makaranta, tunda mun samu most of them, mun samu student daga BUK, ABU, Yar'Adua University da ke Katsina, da Alƙalam, da wannan ibin nan Kaduna haka, so da kuma Abuja. So most of them dama za ga su kawaye ne. So in ya luring nata, sai tabbatar da cewa ta zo dan tsakanin nan. To ita ma tana zuwa, sai ƙoƙari ya amfani da ita, ita ma ya kwashe mata kaya. In ya kwashe wayarta, ita ma zai ƙoƙari. To kafin ku iya kama shi, duka ya riga ya tarwatsa wannan abubuwan, kuma ya nemi wani angle wanda yake daban, wanda kuma ba za ku iya wannan din shi ba. To har Allah ya sanya muka samu wata ita ma da Allah ya taimaka muka samu bayanan sirri, inda muka je muka nannaɗo shi yayin da yake ƙoƙarin aikata wani mummunan laifin. Eh, magana kuɗi ne tabbas, kusan kwaɗayi ne yake jawo musu duk wannan abubuwan. Saboda shi yanzu kaga tun an kama shi, an yi parading din shi a Katsina, an gabatar da shi ga 'yan jaridu, duk duniya ta gan shi, aka yi mishi Allah ya tsine mishi. Aka kai shi Abuja, nan ma an kama shi, aka nuna wa duniya shi, ya je gidan yari, ya fito, kuma ya zo ya ci gaba. Yau mu kuma gashi daga fito shi ya ce ko bara an kama shi, zuwa yanzu ya yi amfani da mace ta kusa 100. A tarihin shi kuma matan da ya amfani da su bai san iyaka, ya ce sun fi 200. Wanda ya sata Allah kaɗai ya sani. Yanzu haka na ga maka akwai mata sun fi 50 wanda ga su gaban mu, kowace ta zo da complaint ɗinta, ya yi amfani da ita, ya gudan mata da wani abu. Shawara ta ni ga iyaye, ko da wani lokaci su ja hankalin 'ya'yansu. Kaka tura yarka makaranta ko wani abun ga ka batta ta yi abin da ta ga dama, baka bibiyar ta, baka bibiyar kuma mutanen da suke mu'amala da su. Haka zalika a rinka ba ni na ganin iyaye su ɗauki wani abu wanda da can wanda ake ce mata tatsuniya, wanda za ga ake ba ake kirkirar labari a ba da shi don ya tsoratar da jama'a. So ni ina ganin iyaye sai sun rinka ɗaukar irin waɗannan abubuwan da muke sakawa, suna fahimtar da 'ya'yansu, tunda yanzu wani da muka kama kwanaki, idan ya ɗauki mace ya tafi da ita, ya je da ita hotel, zai bata wani abu ta sha, sai hankalinta ya baje a jikinta. Shi kuma tsafi yake yi, sai ya ɗauki wani abu, sai ya yanki wani abu daga cikin gabanta, ba ta iya farkawa, ba ta iya wannan, ba ma ta ƙara wannan ɗan kanta. Ita bata mutu ba, amma ga ta kasance cikin azaba. So kaga wannan ba ƙaramin abin gaba ne ba. Ke da kika je makaranta da sauransu, a ce ba ma a garin da kike ba, ko a wuri ko a wannan, a ce sai ya ɗauko ki daga can garin inda kike karatu, kin bar garin da kike karatu, kin taho Kaduna ko kin tafi Abuja. Kaga wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. So gaskiya ina kira ga iyaye da su sa ido sosai ga 'ya'yansu, musamman ma 'ya'yansu da suka tura makaranta zuwa wasu garuruwa.
To kullum kamar yadda yake magana shi DSP Mansur Hassan, idan ka kai yarka makaranta ko kuna da akwai abubuwan da ya kamata ku riƙa lura da su na 'ya'yanku, abin da suke riƙa ko ku suke amfani da shi, saboda akwai irin su fa Usama. Allah ya ƙara tsare mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.